Sannan sai ke tambayar hukuncin bacci bayan sallah asubahi. Babu wani nassi da ya hana, wato babu wani nassi sahihi da ya hana bacci bayan sallah asuba ko bayan sallar azhar ko bayan sallar la'asar ko bayan sallar magriba. A bayan sallar magriba akwai hadisin da ya hana bacci kafin isha'i, saboda kan mutum ya rasa sallar isha'i. Amma bayan sallar la'asar, bayan sallar azhar, bayan sallar asuba, wannan babu wani hadisi sahihi. Bayan sallar la'asar akwai hadisin da bai inganta ba, cewa man nama ba'da al-'asr fa usiba fi aqlihi fala yalumanna, ko faqtulisa aqluhu fala yalumanna illa nafsuhu. Hadisi ya ce wanda duk yayi bacci bayan la'asar wani abu ya taba hankalinsa to kai ya zargi kowa sai kansa. Hadisin bai inganta ba. Hadisin Lais ibn Abi Sulaim wanda malamai sun ce yana da rauni matuƙa, sau haka hadisin sama yana da rauni. Bayan asuba ana son mutum bayan sallah asuba ya zauna inda ya sallah ya ci gaba da ambatan Allah har rana ta fito, ya tashi ya raka'a biyu don ya samu falalar da take cikin wannan. Nabi ya ce mutumin da ya samu raka'a biyu bayan ya yi sallah asuba ya zauna a wurin sallarsa har rana ta hudo ta fito ta yi haske, ya tashi ya yi raka'a biyu kamar ya yi umara. To ana son yin wannan ba don kuma saboda samun wannan falalar. To amma da a ce mutum a gajiye yake, ya yi wani abu da daddare ya gaji, ko cikin tafiya ya dawo ya gaji, to ba a cewa kai ya kwanta ya bacci. Akwai hadisi a cikin Sahih Ibn Hibban, hadisin Abu Qatada radiyallahu ta'ala anhu, wanda yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama idza arrasa bil layli tawassada yaminahu, wa idza arrasa ba'da as-subhi nasaba sa'idahu nasban wa wada'a ra'sahu ala kaffihi. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan zai dan gengeda da daddare, zai yi rurrumi da daddare, to yakan yi fulo da hannunsa na dama. Yace in kuma zai yi bayan asubahi sai ya wato kafe hannunsa ya dora kansa akan tafin hannunsa, wato ya kishingida haka, maimakon ya kwanta gaba ɗaya ya fulo da hannunsa sai ya kafa hannunsa sai ya dora kansa akan abin da wato kamar ya dan kishingida. At-ta'ris shine kai bacci dan gajiya, shine rurrubi. Mutum ya gaji ya dan kwanta ya dan yi bauchi, abin da muke cewa ya dan matsi. To abin da wannan hadisi yake nuna, annabi yakan dan yi bacci bayan asubahi in buƙata ta taso, akwai gajiya tare da shi, shi yasa ya ce idza arrasa. Saboda kaga ashe ba a hana ba, idan akwai buƙatar kai baccinka kai baccinka. Waccan falala ce in ka tsaya ka jira ta to alhamdulillah zaka samu. In baka yi ba to ba za a zarge ka cewa me yasa ka bar falalar ta kubuce maka ba, kai wa Allah laifi. A'a,